Littafin Duniya Ce, kashi na 8. To, alhamdulillah, gani dai a cikin littafi na 8, kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. Jiki babu ƙwari a haka ta shige mota, tana shiga faɗinta sama ta haura. Arif ta tarar a kwance, hijabin jikinta ta cire ta faɗa jikinsa kan ƙirjinsa, ta ce, "Lafiya yaya na?" A hankali ya buɗe idanunsa da suka kaɗa suka yi zace, "Yaushe zaki so ni ne dan Allah, Fatima? Kin san fa ina buƙatar ki a kusa da ni. Ina buƙatar ki sosai." Kafin ta ƙarisa magana ta ji hannunsa a rigarta inda ya fara shafa na shanunta. Ya fara fita a hayyacinsa, addu'a ya fara yi na saduwa da iyali. Daga na ya raba ta da rigar jikinta. Duk sambatun da Arif yake yi, Fatima ta kasa ganewa. Daga nan aka luluka duniyar ma'aurata, ta ji ta wani irin yanayi, ta ji wani daɗi kamar za ta suma. To, alhamdulillah. A littafi da ya gabata, wato littafi na 7, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na 8 ɗin kuma littafi na ƙarshe za mu ɗora. Duk sambatun da Arif yake yi, Fatima tana jin wani yanayi da daɗin da ta ji kamar za ta sume. Nan hankalinsu duk ya gushe. Da asuba kowannensu ya yi wanka suka yi sallah. Fatima tana duba littafin askar ɗinta ta jiyo tana cikin karatun ta jiyo ya kalle ta cikin murya mai sanyi ya ce, "Fatina, ke ce farin ciki na, my heart, my heart, my heart. Ke ce komai nawa, ke ce jin daɗi na. Ban san ya zan misalta ki a rayuwata ba. I love you with all the love of my tender heart." Murmushi ta yi ta ci gaba da addu'ar da ta take yi. Arif kuwa gado ya koma ya ci gaba da bacci. Fatima bayan ta gama ta yi sauri ta gyara gida, ta haɗa breakfast, ta shiga wanka, ta fito ta saka shaddanta mai matuƙar kyau sosai sosai. Sai ƙarfe 7, domin ƙarfe 9 ne za a ɗaura auren. Ƙarfe 7 ya tashi. Fatima tana kan kujera akan kujera tana danna wayanta. Kamshin turaren Arif ne ya sa ta ɗago ta ce, "Har ka tashi ne yaya?" "Na tashi mana, kar na makara." "To shikenan, ka zo mu je kai breakfast." "Okay." Ta zuba mai, yana gama ci kuwa ya ce, "To ne zan fita. Wannan shaddar ta yi miki kyau sosai." "Na gode yaya, mu tafi please, suna ta jira na." Kallon ta ya cike da isa, "Ina zaki je?" Dariya ta ɗanyi ta ce, "Ka taso mu tafi mana." Amira ce ta yi sallama ta shigo, "Ina ta jiran ku, ba za ku fito ba ne?" Arif ya ce, "Fatima, babu inda za ki je, ki gyara min kayana, ki kula da gida, zan aiko da nama sai ki dafa mana." Bata san lokacin da ta fara kuka ba. "Yanzu ya Arif, ba zan je gidan bikin ba kenan? Gidan bikin ɗan uwana, ɗan uwana ne fa, dan Allah, bani da kamar sa a rayuwata." Ransa a bace ya ce, "Ban amince ki je ba, Amira za ta je a madadin ke." Kuka ta fashe da shi tare da faɗin, "Dama na san za a yi haka, dama na sani baka so na." Riƙe hannu Amira yayi suka fita. Fatima ta ce, "Duniya ce, kai min duk abin da ga dama." Amira ta ce, "Amma a ya gaskiya." Kafin ta ƙarisa ya ce, "Ke ma za ki zauna a gida." Haƙuri ta bashi suka juya suka tafi. Fatima ta kasa zaune, ta kasa tsaye, ta ɗauki mayafi da jaka za ta fita, ta tuno da tsinuwar mala'ikun da za su mata saboda ta fita ba da izinin mijinta ba. Komawa ta yi ta zauna, ta rasa mai ke mata daɗi. Wayanta ta ɗauka ta kira Shamsiya, sau bugu ɗaya ta ɗauka. "Fatima, ki daina kuka, tun jiya ya riga ya gaya ma kowa cewar ba za ki zo ba. Ki yi haƙuri, kar ki yi fushi da shi, mijinki ne, ki yi haƙuri don Allah. Amma kin san bai kyauta ba, ya za a yi? Ki yi haƙuri, kin ji? To shikenan." Ta kashe wayarta da kuka. Gidan biki an cika, an cika ba kaɗan ba, ana ta sha'ani dai, kowa yana ta murna, babu ma kamar Hajiya. A gefen Shamsiya kuwa duk ta kiɗime, tana ta mamakin wai yau ita za a ɗaura wa aure, Allah mai iko. Dariya ta yi sannan ta shiga wanka. Sai da ta yi sallar la'asar sannan ta haura sama ta gyara masa kayansa wanda aka kawo daga guga. Nan ma ta gyara komai, naman da aka kawo kuwa ta gyara, ta yi abin da za ta yi. Bayan ta gama abincinta, wanka ta yi ta zauna tana lazumi. Ƙarfe 10 suka dawo suna ta dariya, ko kallon su bata yi ba, suna cin abinci. Amira ta ce, "Amarya, mun dawo fa." Wani irin kallon su ta yi sannan ta ce, "Sannun ku." Tana jin su suna hira bata kula su ba. Arif ne ya matso kusa da kunnenta, "Ba za a yi min sannu da zuwan bane ne?" Kallon sa kawai ta yi, in ta tashi ta bar ɗakin. Zai bi ta, Amira ta ce, "Girki na ne fa malam." Ribas ya bi ta. Ƙarfe 11 ango ya shigo shi da abokanansa.
Murna a gurin Mudassir ba ta misaltuwa. Abokanansa suka yi addu'a suka tafi. Yana dawowa ya ce ta tashi su yi sallah. A haka suka yi sallah, ya ɗora hannunsa bisa kanta ya yi addu'a. Daga nan aka fara angwancewa. Da asuba ya yi mata wanka, suka yi wanka, suka yi sallah. Arif bai shigo ɗakin Fatima ba sai 12 na rana. Tana zaune tana kallo shigo. A hankali ta gaida shi, ya amsa mata yana da ariyar mugunta. Kin ga ban fito ba ko sai yanzu? Ina son ana nuna min soyayya ne. Uffin bata ce masa ba. Yauwa, ki shirya ki je gidan Muktar, matarsa ba lafiya. Ban san unguwar ba. Ɗauko hijabin ki na kai ki. Fita suka yi ba tare da taso ba, ya jata yana janta da hira, ta yi shiru. Gashi nan ki shiga, an jima zan zo na ɗauke ki. Bana jin daɗi idan har baka zo da wuri ba, to zan koma da kaina. Ya amsa da to. Za ta fita ya riƙe hannunta. Haka za ki tafi babu kiss bare runguma? Sallama ta yi masa da ta tarar da ita a falo. Haka suka gaisa, ta yi mata ya jiki, ta fito. A hankali ta take tafiya, wani jiri take ji, ta rasa yadda za ta yi. Gashi babu abin hawa. Mota ta gani ta tsaya, lekowa kawai aka yi. Fatima ta ji muryar uncle, ta je dagowa kawai ta yi, a'a uncle, ina yini? Lafiya lau amarya, ya ango, ya angon naki, kina nan lafiya dai ko? Wallahi gida zani kuma gashi ba mota. To mu je na kai ki mana. Arif ya shigo da mota kenan ya ganta za ta shiga. Wani tsaki ya ja ya bi su a baya, yana ajiye ta ta masa godiya ta shige gida. Tana zuwa ɓangaren ta ta shiga ta zauna akan kujera. Sai haki take. Arif ya shigo, wai ma me kike mai, me kika mai da ni ne? Motar wani dan iska kika shiga? Kwata kwata baki san haƙƙin auren da ke kanki ba ko? Dan kin ga ina son ki. Daga idanunta kawai ta wadda ya ja, wallahi yaya kan ta ƙarisa ya ce, dakata, bana son jin komai a bakin ki. Kuka ta fara yi ya bar ɗakin ɗin. Da safe Fatima ta dinga jiran Arif akan zai shigo, amma bai shigo ba. Ta gama abinci, Amira ta shigo, suka yi ta hiransu. A haka aka kira ta, tana ɗauka ta ji Bilki ce, bari na je na dawo Fatima. To wai kina ina ne Amira? Tun ɗazun ina ta jiran ki, kina ɓangaren kishiyar ki? Eh, ina ta. To mu shiga. To ya gida? Lafiya ƙalau. Gaskiya baki da hankali, kishiyan ki kamar yar uwa, kina cikin wahala. Haba Bilki, zancen me kike haka? To ki zauna, miji ya fi son ta. Kawo kunnen ki ji. To a haka dai suka ƙarisa hiran nan nasu, ta yi sallama ta tafi. Arif yana dawowa Amira ta sa kuka ta rungume shi. Sweetie, yau kaga cin abincin da Fatima, wai cin mutuncin da Fatima ta yi mana ko abincin ana mu ta yi. Baba mai gadi ma yana ta mita. Fatima ce ta yi mikin haka? Eh. Ɓangaren ta ya wuce, yana wuce ya shiga ya ganta a tsaye, wanka kawai wai a tsaye ya ganta, wanka mata mari yayi. Ni zaki mayar mara mutunci? Wato abincin ma ba za ki ba wasu Amira ba, shine kika zo ba ke kika ka ba. Yaya, ƙarya ne, na gama abinci tun ɗazu. Ki min shiru maƙaryaciyar banza kawai. Wannan shine na ƙarshe kuma na farko. Allah yana tare da masu haƙuri kuma yana tare da ni, tunda na tabbatar duniya ce. Tun daga wannan ranar Fatima bata kasance da lafiya ba, bata da lafiya, zazzaɓi ne ke damunta, ga jiri ga tashin zuciya. Jiya da Arif ya shigo bai ganta ba, yau ɗakin ta ya shiga ganta a kwance. Fatima, what is wrong with you? Ta ba jikinta ya ji zafi. Haba Fatina, me yasa ba za ki kira ni ba? Ki yi haƙuri, raina ne ya ɓaci. Hucin kukanta yake ji ya rungume ta, inda ya ɗaga ta daga nan ya ɗauke ta sai asibiti. Suna zuwa suka ga likita, ya ce a yi mata test da wasu aune-aune. Arif dai ya ce babu matsala, bara na je na dawo kafin a gama. Fatima, me kike so na kawo miki? Murmushin takaici ta yi ta ce babu komai. Arif kuwa tun da ya fita hankalinsa yake ba a kwance ba, wani sabon son Fatima ne yake ƙara da kama shi, amma duk abin da yake yi mata yana so ya nuna mata darajar shi ɗin. Likita ne ya kalli Fatima, madan sannu, abinda nake zargi ya tabbata. Fatima ta zaro ido da alamun tsoro. Cool down, I'm happy for you because abinda mijinki ke buƙata a yanzu, kina da ciki, shine yake so. Murmushi ta ce, please doctor, kai min promise ba za ka gaya wa Arif hakan ba. Me yasa? Ai idan ban gaya masa ba na ci amanarsa, saboda babu abin da yake so sama da 'ya'ya. Actually doctor, ba wai ina nufin a ɓoye masa ba ne, I mean ni zan masa albishir ɗin. Okay, I understand, that's good. Ai zan rubuta miki magunguna da za a siya ki dinga sha, kuma ki yawaita shan fruit da irin su hanta da dai sauransu. Arif ya shigo, doctor, I hope my wife is well.
Yeah, she's okay. Arif ya riƙe hannunta suka tafi. A hanya suka sayi magani. Suna koma gida ta wanka, ta ci abinci, ta sha magani. Arif ya zo kan kujera ta ya rungumi Fatima ta baya. "Ina son ki, Fatima." Tana jin sa haka ta yi lif a jikinsa, hannunsa ya sa ya fara tura a rigarta. A guje ta tashi ta tafi toilet. Arif kuwa bi ta a baya, a ransa har ya ɓaci, ya zata ba ta so ya taɓa ta ne. Ya tarar da ita amai amai take ta yi, tana ta amai tana riƙe ciki. Riƙe ta yi ta gama, ya wanke mata baki da rigarta da ya ɓaci zai cire mata, sai kuma ya fasa saboda yanzu hankalinsa zai tashi, ga kuma jikinta kamar wuta. Gado kawai ta faɗa. Arif ya ce, "Me kike so in siyo miki?" A hankali ta ce, "Kantu." Da mamaki Arif ya ce, "Kantun kuma? Sai ka ce wata mai ciki, amma bara na ce wa Ummi ta kawo miki, ta tawo miki da shi." Amira ta rasa me yake mata daɗi, sai zirga-zirga take a tsakiyar ɗaki. Tunda ta ga Arif ya fita da Fatima, hankalinta a tashe yake. Ta kira Bilkisu a waya. "Ke da matsala wallahi, me kuma ya faru?" "Arif na ga ya ɗauki Fatima." Ba ban zaki min shiru, ba na gaya miki ba, kina nan a zaune, ki je ciki ne da ita. La kuma haka ne fa, inna lillahi, kar ki damu, ki je ki mata abubuwan da ya kamata. Sannan suka yi sallama. Amira ne ta canza kaya ta shige ta yi sa riga da skirt. Amira ya shigo, Arif kai ya shigo. "Lafiya Amira? Ga Fatima can ba lafiya, shi yasa tun safe ban zauna ba. Ni ma dama ina son in gaya maka ciki ne da ni, hakan yasa." Arif cikin murna ya ɗauke ta. "Sweetie, are you serious?" "Yes mana." Ɗaukan ta kawai ta sai ɗaki, kissing ɗinta yake ta ko ina. Nan fa aka buɗe shafin soyayya. Amira ta ji daɗin hakan nan sosai. Ta san Fatima za ta ji haushi tun da dai girkinta ne. Lokacin da Hajiya ta zo, Amira ta gane ita kaɗai ce a zaune, tana ƙoƙarin tashi. Hajiya ta ce, "Zauna, na ƙari so yar albarka. To sannu, kin ji, Allah ya sauwaƙe. Ina Arif ɗin yake?" "Yana wurin Amira." Banda shashanci, banda ya zauna ya kula da ke, ai babu daɗi ya fita hakan ɗin. Ga zogalen nan, bara na dafa miki ko za ki ji ƙwarin jikinki. To cikin wani irin yanayi take ta gyara kicin da ɗaki, ta zuba mata, ta dafa mata duk abin da za ta yi, ta cinye ta. Bayan isha'i Arif ya shigo. Amira tana ganin sa duk idanunsa yayi ja. Hajiya ta ce, "Arif, matarka ba ta da lafiya, tun ɗazu kana gurin Amira." "Hajiya, dole, Amira ciki ne da ita, don haka dole ne na kula da ita ko da ran girkin waye ma." Fatima dai bata ce komai ba banda kirjinta da ke bugu. Hajiya ta ce, "To shikenan, tashi mu je in ka raga ni Fatima, sai mun yi waya, na gode." Arif yana dawowa tarar Fatima ta sa kayan bacci, rungumar ta kawai yana ta kai mata kiss a ko'ina. "I'm very happy, my dear, ni ma na kusa samun baby." "Ina taya ka murna, yaya." Bacci ne ya kwashe ta. Arif ko wayar sai ya ɗauko ya kira Amira, suka yi ta waya. Shamsiyya tana zaune tana zuwa ta rungume Fatima. "Sister, ya jiki? Na ji sauƙi." "To masha Allah, ga hantar nan na zo miki da shi. Sannan ki gaskiya Fatima, ina buƙatar ki min lecture sosai. To abubuwan da zan gaya miki dai bai fi ɗaya ko biyu zuwa uku ba." "Yauwa sister, ina jin ki." "Kin san mijina yana son kulawa sosai. Matakan tsaro ya kamata ki sa wa mijinki. Idan har kika lura safiya ta yi, to ki san abubuwan da zaki masa, kamar irin sa kayan da zai ɗauki hankalin shi, yadda ko yarinya ta zo ba za ta saka ki a gaba ba, ballantana ta yi tunanin baki kula da mijinki." "Haka ne sister." Lokacin zafi ki rinƙa sa ƙananan kaya, ko da ma su gajerun wando, tirikuta da vest da kayan ɗaukar hankali. Idan ba haka ba, kuna zaune za ku ga ya fara waya, domin da zaran sun fita sai sun ga masu irin rikitattun waɗannan kayan ɗin. Haka zalika kan abubuwan da za a yi. Fatima kenan yanzu da kunyan nan zan yi sai a hankali. Ashe kin gane, dole za ki cire kunyan nan, idan ba haka ba yana dawowa gida ya tarar da ke da wani irin yanayi da atamfa ɗinkin buhu, to ta ya ne ba zai mu'amala ma da mata a waje ba? In yayi ku ji haushi, kun san matsalar da ya ku ne. In zafi ya zo, ki je ki abin da za ki rinƙa kula da kanki, ki rinƙa kula da duk wani matsi da lungu na jikinki, kitso da kyau a kai kai, ƙunshi da baƙi da ja, da kuɗin sayar ƴan ƙananan kayan ki ki rinƙa yi, ba wai dole sai shi ya baki ba, ke ko da a cikin gwanjo ne, da zaran yana gida ki rinƙa sakawa. Barin ma hakan ɗin, bayan ma wannan Allah zai baki lada. Amaryar ya Arif, kina bala'i fa. Bala'in lafiya gaskiya ce wallahi. Shamsiyya, ki dinga kula da duk waɗannan abubuwan da zaki, saboda haka ko da a lokacin da ya kamata ne ki Haka zalika ɓangaren da ya kasance na matsi, kar ki bari ya ji warin da ba daidai ba. Kin ga, ki riƙa su amfani da turaruka wadda za su rikita shi, kuma ki kasance koyaushe kina kula da su. Haka zalika rashin aske gashin hammata da gaba kan jawo datti da kuma pant ya lalace, yakan jawo infection da sauransu. Ko a gurin ‘yar uwarki mace ne, ba za ki so ta ji wani irin wari a jikinki ba, ballantana mijinki. Kina matsowa za ta ji daɗin hakan. Ai kuwa zan kiyaye yawa, idan ba haka ba kishiya tana kula sai ki ga ke baki kula ba, tana shigowa sai ki ga ta ƙwace miki miji. Gaskiya ne sister, dan dai ban manta ba da malamar mu ma a lokacin da take cewa da ƙazamar mace gwanda kwana da yunwa. Wata kuwa ko zani bata iya ɗaurawa ba, ballantana na ɗan kwali. Kuma fa gaskiya gaskiya ne, Shamsiyya mace ta riga ta gama komai. Sai ki ga wata ta gama al'ada amma bata san yadda za ta kula da kanta ba, bare audugan da za ta yi amfani da shi. Ki kula da waɗannan abubuwa.
Haka zalika ana amfani da turaren miski ba kaɗan ba, ana kuma abubuwa da dama. Zuwa wani lokaci a cire. Rashin yin wanka da wuri yana haddasa wa mace rashin gamsar da mai gidanta. Dole ne ma mace ta kula da tsaftar tufafinta da na 'ya'yanta da na mai gidanta. Ki sani cewa yawan kayan sawa ma wata baiwa ce daga Allah, amma tsafta da wanki da guga da fesa turare idan ana gida shi ake nufi da tsafta. Da wannan ne mace za ta zamo za ta amsa sunanta na mace. Apple matsayinta a jikinki zai ƙara miki abubuwa da dama, ni'ima, kar fa ki sau har ma da sauƙi a jikinki, za ta riƙa laushi, yana kyau ba kamar na wasu mata ba idan ka taɓa jikinsu ka ji tauri. Haka zalika da sauran abubuwa, tabbas yana da amfani. Haka ne sister, kuma ana so mace ta kula da gabanta domin Allah ya sa namiji ya ƙulla Faransa a gare shi. Barin sa ya lalace tamkar zubar da kima da mutunci da martabar ki ne a wajensa. Haka zalika barin shi ya lalace ko ya ware, kada ki bar shi yayi faɗi ko kuma ya zamo kamar ƙofan gari. Godiya nake yar uwa, Allah ya bar zumunci. Mu zaina ta yake girki kafin ya zo. Haka suka shige kicin suna girki har Mudassir ya zo suka gaisa domin su inda suka ɗan taɓa hira suka tafi. Fatima ta kasa zama, ta kasa zama, gashi yau Arif kwata-kwata bai shigo ɗakin ta ba, kuma ta san girkin ta ne. Yana shigowa ko ta tare shi, "Arif, me haka, me haka? Please, kwata-kwata ba ka bani kulawa." "Haba Fatina, kin san me ciki sai da kulawa, don haka ki daina damun kanki." Murmushin takaici ta ce, Kusan wata 5 kenan cikin Fatima, sai girma yake ƙara yi, amma Arif rabon shi da ita tun lokacin da Amira ta ce masa tana da ciki na ƙarya. A lokacin ya ɗauki Amira suka je Abuja. Yau dai Friday, suna kan hanyar su ta dawowa ne Amira tana kuka wai cikinta kwantacce ne, sai lallaɓa ta yake yi. Direct asibiti suka isa. Babban abin da suka yi, "Baban baby, kar dai matar ce babu lafiya? Amma jiya ai ta zo awo." "No doctor, Amira ce cikinta baya girma fa." "With Amira kuma? Wace Amira? Wannan madam kake nufi?" Amira ta gigice. "Ai wannan matar ta kama mahaifarta a ɗaure take tun shekara 2 da suka wuce. Ta sa Dr. John a wannan asibitin, John ya mata aiki an ɗaure mahaifa." "What? Amira, dama yaudara ta kike? Cool down Arif, Arif, kula mana. Fatima fa matarka ta kusa haihuwa, domin a halin yanzu bai fi wata 3 ko 4 ba." Tsaki kawai yayi ya fita. Amira ta bi shi. Wani uban tsawa ya daka mata sannan ya ce, "Ki je, na sake ki saki ɗaya." "Wayyo Allah na! Arif, please ka tsaya ka ji mana." Sharrin shaiɗan ne. Motar sa ya ja ya nufi gida. Baba mai gadi shi kanshi yayi mamaki, yana shiga ga gidan babu kowa, ko ina a kulle yake. Da sauri ya fito tambayi baba mai gadi ina Fatima take. Baba ya ce, "Ai watanni 4 kenan tana gidan Ummi." Motar sa ya ja sai gidansu. Yana zuwa ya tarar da Ummi da Daɗi a zaune. Durƙusawa ya gaida su. "Ummi, please ko yafe mini, wallahi duk cikin son 'ya'ya ne ya ja mini haka da makircin Amira." "Haba haba," cewar Momi. Fatima ce ta fito za ta ba wa Momi waya, ta saka riga da suke cikinta ya fito gwanin sha'awa, riƙe hannunta fisge ya ta fisge tsaya kawai ta haura sama zai bi ta. Daɗi ya ce, "Kar ka kuskura ka ƙarisa wurin nan, na faɗa maka."
Babbar magana yau fa ake yin ta a cikin wannan wuri. Ya dawo da baya tare da cewar, "Please Daddy, don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Matata tana buƙatar kulawa daga gare ni." Daddy ya ce, "Ai na ga kai har yanzu baka yi hankali ba. A lokacin da ka ɗauki ɗaya matar taka kuka gudu, ai baka da lokacinta. Ka ɗauke ta kuka gudu, kai kake kula da Fatima? Ba na son zancen banza da na hofi, ka tashi maza ka bani wuri, shashashan banza kawai." Daddy, don girman Allah kai haƙuri, wallahi sharrin mace ce. Don Allah Daddy, wallahi zan iya rasa raina in har kuka hana ni Fatima. Ummu ta ce, "Kaga yarinya marainiyar Allah, babu uwa babu uba, amma kwata-kwata baka ji tausayinta ba, ko kaɗan baka tausaya mata ba. Duniya ce ta fi bagaruwa iya jima." Haba Ummi, kar ki haɗa ni da duniya, don girman Allah ku yafe mini. Tashi ka bar mini gida yanzu nan, stupid, shashasha wadda bai san mutuncin mu ba. Fatima tun da ta hau sama ɗaki ta faɗa tana kuka, tana son mijinta, amma abin da ya mata ba za ta iya yafe masa ba, sam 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 ba za ta iya yafewa ba. Ita mace ce kuma sai ta nuna masa kuskurensa. Cikinta ta shafa tana kuka, "Baby, babyn cikina, babanku yana son ku." Arif na fita waje ko ya zauna ya yi tagumi. Faruk ne ya ja hannunsa tare da cewar, "Bros, lafiya na ganka ana?" Faruk, su Daddy sun ƙi su yadda da ni. Wallahi Faruk, ina son Fatima. Haba Arif, kai ma dai ka san dai ka yi kuskure. Ya za a yi kai ka tafi ka bar ta babu ko sallama, kuma ka san tana da ciki? Wallahi ban san tana da komai ba, ban sani ba. Boye mini ta, amma ni ban sani ba, kuma su Daddy sun fi kowa sanin yadda nake son haihuwa. Don haka Amira da shi ta yaudare ni. Ina ita Amiran? Na sake ta. Haba Arif, ka sake ta fa kace. Shi ya sa fa shi ya fi cancanta da ita. Yanzu ka tafi gida, zan je na samu Ummi sai ta ba wa Daddy haƙuri. Yauwa, na gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ummi, barka da hutawa. Yauwa, barka dai. Ya na ganka wani irin yanayi? Ummi, dole ne na damu. Kun hana ɗan uwana matarsa. Wallahi Ummi yana son ta, sharrin mace ya haɗu da ita. Faruk kenan. Ni kaina na san yana son ta, amma sai ya gane kuskurensa tukunna. Ummi, kin san ba shi da lafiya ko? Wannan damuwar tasa tana da yawa, kuma wannan mara mutuncin matar tasa ne. Ke a mata ma ban ga irinta ba, na faɗa miki Ummi. Ƙiyayya irin abin da take masa da wasu abubuwa, kwata-kwata ba ta da hankali. Yanzu kin kaso aure kin ji daɗi ne? Momi, shirin shaiɗan ne. Da Allah yi min shiru, shashashan banza, ƙaryar banza. Kina da ciki ko? To ki bari babanki ya dawo, za ki yi bayani. Don Allah Momi, ki yi haƙuri. Darling, yes, so nake na biya muku aikin hajji ke da Fatima. Anya ya Arif zai yarda kuwa? Kin ga tana gidan Ummi, ba ta gidanta. Ka san Ummi da son jikoki, ba ta son ta ga Fatima ita kaɗai, shi ya sa Mudassir sai kawai ya ji daɗi ya rungume Shamsiya. Ke ma kin kusa ki haifa mana ko? Cikin ƙirjinsa ta ƙara shiga cike da jin kunya da wani irin yanayi na shauƙi da salo na jin daɗi. Nan take salon ya canza. To shikenan, tun da kin kashe aurenki sai ki fara wankau a gidan nan. Ana biyan ki kina sayan abin da zaki ciyar da kanki. Daddy, dan Allah ka yi haƙuri, Daddy, ka yi haƙuri. A ɓangaren Amira fa kenan, bana magana biyu domin ɗayar ita ce karɓaɓɓiya. Mommy, please, dan Allah ki bashi haƙuri, ki saka baki. Tsaki ta tare da tashi ta bar wurin. Fatima na zaune a falo a gefenta tana kallo. Arif kuwa inda ya ji daɗi shigowa kawai yana ta kallonta kawai. Kallonta yake a hankali ya ƙariso kusa da ita, tana ganinsa ta fara ƙoƙarin miƙewa, sai da ta tashi a hankali ya sake kamo ya koma kan kayanta yadda suka kama ta. Fatima ko kallonsa bata yi ba, ta ce, "Amira za ka ce ba Fatima ba, tunda ita ce matarka." Haurawa sama ta yi, sai da ya bari ta daɗe da hawa ya bi ta. Ɗakin ya buɗe, tana kwance tana hawaye. "Fatima, ya zaki mini haka dan Allah? Kin san ina son ki ko? Ya zan yi da son ki to?" Cikin kuka ta ce, "Yadda ka yaudare ni na fara son ka, haka zaka cire sona da ƙaunata?" Riƙe hannunta ya ce, "Ba zan iya ba. Kaga malam, ka fice min daga ɗaki, babu inda zani." Miƙewa ta fara, yayi saurin rungumarta ya sa bakinsa cikin nata, tana ƙoƙarin ƙwacewa amma ina, ƙarfin ba ɗaya ba ne. Yadda ta ga ya sa Ya kankanta idonsa lokaci guda ta ture shi, ta yi saurin buɗe ƙofa. Kasa tashi ya yi ga baki ɗaya, inda cikin wata kasalalliya narkakkiyar murya da kasala ta bi jikinsa. Can kuma ya miƙe ya ce, "Dole a bani matata." Yana sauka ko ya ga Daddy a zaune. Tsugunnawa ya ce, "Daddy, ina yini?" "Kar ka shigo min gida, ka fita min daga gida. Don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, Daddy." Fita a hankali ya fita. Amira da take take ita kuma a gidansu tana ta wanke-wanke, duk ta yi baƙi ta rame. Momi ce ta fito. In kin gama ki ɗora abinci. "Momi, don Allah ku taimaka ku yafe min, mun yi nadama don Allah." "Dama na gaya miki, idan baki a hankali ba, duniya ce. Duniya ce, wallahi za ta yi maganin ki sosai ba kaɗan ba." Kuka ta saka mai cike da tausayi. Yau satin Arif ɗaya baya shiga gidansu. Idanunsa sun yi luhu-luhu saboda kuka, ga zazzaɓi, ga zuciyar da take damunsa. Haka yake jin wani yanayi. Yana komawa gida ya zauna kan darduma. Baba mai gadi ya ba tausayinsa ya ji sosai da sosai. Mintuna da basu fi 10 ba sai gashi ya fara tari, nan da nan ya fara aman jini. Baba mai gadi a guje ya tafi gidan Ummi. "Lafiya?" cewar Faruk. "Ga Arif can yana ta aman jini." "What?" A guje suka fita da Ummi, bata san lokacin da ta ja hijabi ba, kawai binta suka yi sai gidan shi. Kafin su je ma ya suma, yana kwance ya ɓata wurin da jini. Mota suka saka shi. Da gudu Faruk ya ja mota sai asibiti. Emergency aka wuce da shi. Nan da nan Ummi ta kira waya ta gaya wa Daddy, ya ce, "Kun dai kai shi asibiti ko? To gani nan." Faruk ya ce, "Kun ga ai ga irin ta nan." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," cewar Ummi. "Ni na zata abin bai kai haka ba. Dr. John ne ya fito. Ya mutu ko?" cewar Ummi. "No, bai mutu ba, amma ɗanku na cikin mugun hali, za mu masa aiki a zuciyarsa zuwa anjima. Akwai inda zuciyarsa jini ya taru masa a ciki, dole sai an yi aiki an kwashe, so you need to be careful." "To doctor, Allah ya sauwaƙe, bara na je gida." Tunda Ummi ta je gida ta kasa zama. Daddy na zuwa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, an yi aiki an gama, sai dai mu jira zuwa gobe mu ga yadda jikin nasu zai tashi." Fatima da ta ji kuka ta saka, domin ta san ita ce sanadin. Ummi ne da take sallah kasa bacci ta yi. Fatima sai addu'a take bayan ta yi sallah. Arif tun da ya farfaɗo sunan Fatima yake kira. Faruk ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, za ta zo." Ummi tana zuwa ta ce, "Arif, ka daina sa tunani a ranka, kar ka cutar da kanka." Ummi, Fatima, Fatima! Jikin Ummi yayi sanyi, sororo take kallon shi saboda Daddy ya ce kar Fatima ta zo. Tun daga lokacin ya koma bacci. Ummi da Faruk suka dawo gida, ta ce, "Daddy, zan je awo." "To shikenan, sai kin dawo." Tun da Fatima ta hau titi bata tsaya ko ina ba sai asibiti, tana tambayar ɗakinsa. Kuka ta fara yi a halin da ta gan shi, rungume shi kawai ta tare da cewa ya ka tashi. Bakinta ta saka a nashi, a hankali ya buɗe idonsa. "Fatima," a hankali ya faɗi haka. Ɗagowa ya tana kallon sa. "Kin san cewa ke ce madubi a bar dubawa ta duk safiya. Kin zamo min tamkar fetur a mota. Rayuwata babu ke lami ce rabin raina. Amma me yasa baki nuna min kulawa kamar yadda baka nuna min ba? Kunne ya kurmance saboda rashin jin kalaman ƙaunarki kullum. Baki ya daina magana daidai saboda rashin begen zumar rayuwata a kullum. Mijina, ina son ka, ina kuma ƙaunar ka, zan zauna da kai, ka yarda da hakan mijina." "Na yarda. To bara na je na dafa maka abinci." "Ki zauna ki kula da ni, please." "To bari in je in dawo." Motar ta tana ciki ta koma da farin ciki da son kasancewa da mijinta. Amira kuwa da safe ne ta yanke shawarar ta je ta ba su haƙuri. Ta ce, "Momi, na tafi kai wanki." "To sai kin dawo." Tunda ta hau mota bata je ko ina ba sai ƙofar gidansu Ummi. Sallama suka yi. Fatima da Daddy da Ummi duk suna zaune. Har ƙasa ta gaida su, ta ce Ummi, suka ce lafiya? Ta ce, "Na zo neman yafiyar ku ne bisa abin da ne. Don Allah Fatima ki yi haƙuri. Ai dama ni ban kullace ki ba, amma dai ina so ki sani Allah maɗaukakin sarki yana cewa, kuma Allah yana shaida laifukanku. Lallai kam munafukai sun kasance haka. Haƙiƙa maƙaryata suna nan da dama." Da kuma faɗinsa, a cikin zukatansu akwai wata cuta, sai Allah ya ƙara musu wata cuta, kuma suna da azaba mai raɗaɗi saboda abin da suka kasance suna yi, wato ƙarya. Kuma karfa ki manta, kamar yadda ya zo faɗin Abdullahi bin Amir radiyallahu an, ya ruwaito cewa mahaifiyarsa ta kira shi tana ce masa ya zo Zo ka karɓa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, me zaki bashi? Sai ta ce, zan bashi dabino. Sai Annabi ya ce, da baki bashi komai ba, da an rubuta zunubin ƙarya. Abu Dawud da Baihaqi ne suka ruwaito. Na gode Fatima, amma Daddy, ka yafe wa Arif dan Allah. Tashi ta yi sallama ta tafi. Daddy ya kalli Fatima, kina son Arif? Murmushi ta yi ta bargun, ya dariya ya ce, Ja'ira, to ki shirya gobe ki koma gidanki. Ummi ta yawa Alhaji. Tunda aka sallamo Arif suka dawo, a hanya ya ga Faruk ya kai shi gida. Malam, ka kai ni gun matata. Faruk ya yi dariya, ka manta Daddy ya ce kar a ƙara barin ka ka shiga. Haka ne, na manta, an jima zan ba shi haƙuri. Yana shiga gidan kuwa ya gan shi a buɗewa zai gani banda Fatima? Ƙarisowa kawai ta yi ta rungume shi. Daɗin da ya ji ba kaɗan ba, ba zai misaltu ba. Nan ta huce da shi inda ya wanka ya shiga, suka shirya. Yau kan an yi sunna ba kaɗan ba. Fatima tashi ta yi da wani irin zazzaɓi da ciwon ciki. Zamzam ta dinga sha. Arif yana nan yana zuwa aka ce ya ɗauke ta sai asibiti. Tana shiga kuwa lebo, addu'a kawai take yi. Wani salati ta yi, sai ga baby ya fito yana inya inya inya. Allah sarki, rayuwa kenan. Kuka take. Nurse ta fito a guje ta ce, congrats, matarka ta haihu namiji. Har zai shiga aka ce ya dan tsaya a gyara shi. Ya kira a waya ya sanar wa mutane. Nan da nan dangi suka cika asibiti. Mutane suka zo, yan uwa da dama, aka yi masa huɗu ba. Ana sallamar su aka tafi gida. Da daddare jariri ya hana bacci, nan ya dinga raino. Abin har dariya ya ba wa Fatima. A kwana a tashi yau dai suna ya yau sunan da aka sa wa ɗan Fatima Aliyu. Kowa ya yi murna, sai su ma ya yi murna sosai. Yaro ya sha kayan barka. Fatima tana kwance kusa da Arif ta ce, yaya, please ka dawo da Amira. Ya kalle ta ya ga za ta yi kuka, ce shi kenan. Washe gari kuwa ta dawo, suka zauna lafiya cike da soyayya. Arif ya sa dariya. Dama na gaya miki, duniya ce ta fi bagaruwa iya jima. Gudu nake yi domin na ga na gama littafin nan, ashe na kai ƙarshen bangon ma ne ban sani ba. Na gama. Wallahi mutane, mu ji tsoron Allah, mu aikata aiki mai kyau, domin duniya ce daidai take da kowa. Komai ka aikata za ka gani, kuma komai kai wa wasu to ka tabbata fa sai an yi maka. Mutane, mu sa tsoron Allah a zukatanmu da ranmu, mu guji kuntatawa bayan Allah. Alamomin tsoron Allah sun kasance guda biyar ne: faɗin gaskiya, cika alkawari, riƙon amana, jin tausayi da kyautatawa mutane. Allah ka sa mu cikin masu tsoronka. A wuri biyu ne ake gane kirkinka: yin haƙuri idan ka rasa, bayarwa idan ka samu. Rayuwa ta kasance tana zuwa da jarabawa iri-iri, don haka mutane, mu yi abin da ya kamata. Always do your best. Your best is going to change from moment to moment. It will be different when you are healthy. Kai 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 kai, tabbas rayuwa sai a hankali. Mu yi abin da ya kamata, kar mu zo mu yi regret. Alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan zan huta, sai mun haɗu a littafi na gaba mai suna Iyayen ko Mazan. Wani takaitaccen labari ne da ya zo muku da wani irin salo na daban. Iyayen ko mazan, suwaye masu laifi? To amsar da yana nan a ciki, tare da abokin fitan nasa, wato Maimun, Maimuna, Maimun. To na bar ku lafiya, sai mun haɗu, a huta lafiya. Fatan alkhairi gare.